Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta IMS TV. Yau ma a cikin shirin nan namu mai farin jini, wato shirin Siyasa Rigar 'Yanci, mun yi babban kamu inda za mu kawo muku tattaunawa ta musamman tare da Alhaji Babangida Mai Gwandu, wanda yake ya kasance a mataimakin ciyaman na jam'iyyar APC a mazaɓar Nasarawa 2, Birnin Kebbi. A Honorable Babangida Mai Gwandu, mune maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum.
Gashi ka shigo cikin wannan zauren namu kacokam, ba mu san da wace ka zo ma masu kallon mu da sauraro ba, duba da cewa ba da jimawa ba gwamnan jam'iyyar ku ta APC, wato Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya samu gagarumin tarbo daga al'ummar jihar Kebbi, wanda suka hada da ƙananan hukumomi guda 21, a bisa ga nasarar da ya yi ta cin a shari'a wadda aka gudanar a Kotun Kolin Najeriya. Me za ka ce game da wannan tarbo da al'umma suka mishi da kuma nasarar da ya samu wurin wannan shari'a da aka gudanar?
To, assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar game da mai dan jarida abin da ya ce, a matsayi na Babangida Mai Gwandu Tela, vice chairman na jam'iyyar APC na mazaɓar Nasarawa 2, mazaɓar gwamna wanda ya tafi da mazaɓar gwamna mai ci yanzu. To, alhamdulillahi rabbil alamin, ba abin da za mu cewa bayan mu wa Allah godiya. Domin godiya da za mu wa Allah, duk wanda ya nemi abu Allah ya bashi, bayan godiya ba abin da zai wa Allah. To, mun yi godiya, mun yi godiya, mun yi farin ciki. Kuma kun ga ɗimbin taro wanda an kai wajen tarban mai girma gwamna Ƙauran Abdullahi Gwandu, sarkin yaƙin Shehu Ɗan Fodiyo mai halin Sardauna. Alhamdulillahi rabbil alamin. To, abin da Hausawa kai cewa, duk ka shuka alheri za ka girbe shi. To, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris, alherin da ya shuka na ya fara girba. Duk wannan taron da kun ha gani, birni da ƙauye, wannan taron da an kai bisa da alherin da an haga wannan gwamnatin ta tunkaro da shi ne, shine aka zo aka ji daɗi, aka je aka tarbo shi. Ina mai tabbata muku, ina faɗi mai da babban murya, mai girma gwamna bai sa a yi mishi wannan tarbo ba. Waɗannan 'yan jam'iyya ne da talakawan jihar Kebbi, bisa ayyuka na alheri waɗanda ya ɗauko shi na suka yi tsaye suka yi wannan taron. Muka je muka tarbo shi, muka wa Allah godiya, muka gode mu Allah domin ya ci gaba da inda ya aji.
Kana ganin cewa a daidai wannan lokaci da gwamnati ku ta jam'iyyar APC take dab da cika wa'adi ko kuma watanni 8, shin akwai wani abin tinƙaho ko abin alfahari da za ku faɗa ma al'ummar jihar Kebbi wanda ta yi, wanda ya yi sanadiyar wannan abin?
Sosai. Sosai, alhamdulillahi rabbil alamin. Mai girma gwamna, kun ga yadda matakin ayyuka ne suka kakkama wata ne 8 da ya zuwa 9 a bisa karagar mulki. Mai girma gwamna, bisa da ayyukan da ya, idan na ce in faɗi ayyukan da ya yi a cikin watannin nan, wannan hilin da muka ɗauka, wannan hilin da aka bamu bai zai ɗauka ba. Amma zan ɗaya muku wasu abubuwa. Yanzu mai girma gwamna shina hawa ya iska ma sakatariya babba wadda ba isuwa ba, ya zo ya ce zai ishe ta. To, akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da nika so in gaya ma mutanen jihar Kebbi. Lokacin da mai girma gwamna ya ba da aiki na secretariat a nan hedikwata a nan Birnin Kebbi, wannan aikin mutane sun fara ƙorafi, mai girma gwamna ya hidda kwangila ta kai naira biliyan 10. Wallahi, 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 wannan kamfanin da an ka ba aiki ya anshi aikin nan miliyan 10, na saka mishi. Kuma na gode ma wannan kamfanin, domin wannan kamfanin ya nuna mai adalci na. Kamfanin da ya so ya karkare shi aiki, abin da ya rubuta proposal zuwa da mai girma gwamna, aiki na naira biliyan 20. Aka zo aka samu wasu kamfanonuka guda biyu suka ce za su yi wannan aikin. Shin zan gaya muku abin da mutane ba su gane ba, abin da mu 'yan jihar Kebbi ba mu gane ba. Aiki yanzu a nan sakatariya, ofis inda a cikinta ya kai ofis guda 500. A yau kai ɗan jarida zan baka wani kwatanci. A yau na ce na baka aiki ka sa mu ofis in guda 500 S sabo, ka sa mishi kujerar zama guda 500, ka sa mishi tebur guda 500, ka zo ka haɗa mishi TV shi, ka haɗa mishi satellite, ka haɗa mishi komi. A nawa za su kama a waɗannan kuɗin?
To mutane, don Allah, idan ba su san abubuwa ba, su zo su binciki a gaya musu yadda abubuwan ke tafiya. A nan shekaran jiya ya zo ya ba da aikin tasha. Tasha shekarar ta nawa tana wahalsuwa, babu shaguna, babu abin ga, babu tashar zamani. Amma yanzu mai girma gwamna ya zo ya bashe ta zuzurutun kuɗi sama da naira biliyan 3, za a gyara a maishe ta ta zamani. In ka shigo kamar Turai. Yau ka je bakin garkar gwamna, ka ga ayyuka wanda an kai na alheri cikin wata 7 inda an kawo zuwa 8 zuwa 9. In ka ga ayyuka da isaka bakin kowar garkar mai girma gwamna, sai ka tabbata lalle wannan gwamna aiki ya zo yi. Ubangiji Allah ya saka ma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da alheri.
Masu kallon mu da sauraro, kar ku manta hira kuke sauraro kai tsaye a cikin wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci, inda muke tattaunawa da mataimakin ciyaman na jam'iyyar APC a mazaɓar Nasarawatu, Birnin Kebbi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Hira ta musamman kuke sauraro daga gidan wannan talabijin na IMS TV, inda muke tattaunawa tare da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na gundumar yankin Nasarawatu da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Honorable, barkanmu da dawowa. Ba da jimawa ba gwamnati a Bola Ahmed Tinubu ta ba da tallafi na abinci wanda ya kai kimanin kuɗaɗe naira miliyan 200 ga sanatocin Najeriya, inda daga bisani su ma 'yan majalisu za a ba su abinci na naira miliyan 100 domin su raba ma al'ummarsu, domin a rage ma al'ummar Najeriya raɗaɗin talaucin da ake fama da shi na cire tallafin man fetur. Ta wannan gehen, me za ka ce ga sanatocin da ke jihar Kebbi guda uku?
To gaskiya yadda ka ji wannan maganar haka muka ji ta, mun gani da news, mun tsaya mun diba mun gani, kuma haka nan ne an ba da umarnin a ba su. Amma abin da ba mu sani ba, mun ji sanatocin wasu wurare wasu suna fitowa su ce sun karɓa kuma ga yadda za su raba shi. Wasu suna fitowa suna kiran har yanzu bai kawo gare su ba. Amma mu na jihar Kebbi sanatocinmu gaskiya har yanzu ba su ce mana komai ba. Da 'yan majalisunmu duka. To abun da muke so gare su, su fito su gaya ma mutane abun ya zo hannunsu kuma ga yadda za su rabawa.
Baka ganin wasu na iya cewa tunda ba jam'iyya guda kuke ba, ka shigo da wai wasu ka ko kuma abin ga lamirin su?
Eh, to gaskiya ka san shi ɗan siyasa ba a raba shi da dukkan abun da zai faɗi, ba a gama, ba a raba shi da harkar siyasa. To abun da nake so a gane, ai 'yan majalisu bai fatin su ɗaya na adda 'yan majalisu ba. Ko fatin muna da 'yan majalisu. Na game gaba ɗaya na ce da fatin mu da fatin su, su zo su yi muna bayanin abun da an kai. Mu 'yan fatin mu idan ba su yi muna bayani ba, ko in sun ka riƙe, mu mun san maganin da muke musu. Amma su, su zo su gaya muna, sanatocin uku da aka gare su, su zo su gaya muna gashi an ba su, su fito su ba talaka yadda aka ce a basuwa, sannan za su fita zargi. Idan ba su yi haka nan ba, wallahi za mu fito da midiya mu faɗi duk abin da ake yi, mu zo mu faɗi. Domin shi alheri aka ce maka danƙo na. Idan aka baka saƙo, ka je ka kawo ma mutum saƙo. Don wannan saƙo na mai girma shugaban ƙasar Bola Ahmadu Tinubu ya basuwa domin su kawo muna. To ba su kawo ba, dole mu yi magana. Mai girma gwamna an ba shi saƙo, ya kawo, an ba shi saƙo, ya kawo, an ba shi kuɗin aiki, ya zo ya yi. To babu wani abin da za mu cewa don ko haka, tunda su ba shafafi da mai na ba. Mu fito mu yi magana, ba mu ce su ba mu nasu ba. To a'a, su ba mu abin da an ka ba su. Su waɗanda ke yin aiki da nasu, ai muna gani. Yanzu misali a nan birnin Kebbi, nan jihar Kebbi ma zan cewa gaba ɗaya, muna da ɗan majalisar jiha a nan cikin birnin Kebbi wanda ya fi sanatan su uku amfani mai yi da abin shi.
Kamar wane ne kenan?
To, ban so in kira suna ba, domin duk nan jihar Kebbi gaba ɗaya an ka ce ɗan majalisa guda. Shi wannan ɗan majalisa ta birnin Kebbi ta Kudu, Alhaji Babangida Gulmi, tun da ka matsa ka ce in faɗi suna, zan faɗi suna.
Eh, saboda mutane su san wane ne.
To, na faɗi kuma alheri ba za a ɓoye shi ba. Ran da ya hau ya ce zai ɗauki mutane, zai kawo ba su tallafi har na shekara 4. Wanga da ɗan fatin adawa da ɗan fatin gwamnati da ɗan kowa ya zo ya ji daɗin abin nan, ya sa mishi albarka a cikin wannan abin da yi. Don Allah bari tun da ka ce in faɗi suna. Alhaji Adamu Aliero, shekara ta nawa hina sanata, Ya taɓa ɗaukan mutane ce zai tausaya musu, zai kama ba su kuɗi su ci abinci ko wanne wata har lokacin da ya ƙara mulki? Ba taɓa yi ba.
Baka ganin kila ko yayi kai baka sani ba?
A'a, alheri ba zai ɓoyu ba. Alheri in cikin ƙarƙashin ƙasa ka yi shi zai tonu, don wanda an kai ma zai zo ya yi magana ko ka cika a faɗi. Amma mu mun san ɗan majalisar mu na jiha ya fi sanatocin fatin jam'iyyar PDP guda uku amfani bisa salon abin da ya fito da shi yanzu. Kuma muna faɗa ma 'yan majalisunmu na jihohi, muna faɗa ma 'yan majalisunmu na tarayya su zo su yi kokoya irin yadda sun haga wannan bawan Allah na yi. Mu mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗa muna, ya ce shi jirgi ne, duk wanda bai shigo shi ba, in lokaci ya yi mu yi tsaye da mu da shi, mu yi sai mu kawo wanda ke iyawa ya shigo. Jirgin gwamnan mu jirgin alheri na. Gwamna yana son alheri, yana son taimako, yana son a tausaya, a taimaki mutane. To wallahi ko ɗan jam'iyyar APC ya ce bai da taimako, duk abin da ya samu baiwa mutane aiki, kasuwa ne ya zo ya baza haja ta ya samu riba ya shige cikin gidan shi. Wallahi idan lokaci ya yi za mu faɗa mu mai girma gwamna, za mu kawo wanda ke iyawa domin bai lalata mana jam'iyya, insha Allah, da ikon Allah.
To a ɓangare ɗaya gashi kun bi ruwa, kun bi rana, kun bi dare, kun bi duhu, kun bi iska domin ku ga cewa wannan jam'iyyar taku ta kai gaci, kuma Allah ya taimaka kun kai ga nasara. Waɗanda kuka kira domin a yi wannan tafiya, don saboda kamar yadda Hausawa ke cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinƙa, wani irin a romon demokuraɗiyya kuka lasa musu a baki a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillahi rabbil alamin, romon da ka ambata an fara sha ne jihar Kebbi gaba ɗaya, don babu abin da ake so a ga gwamnati ta ɗauko hanya ta tallafa wa mutane, ta wa mutane ayyuka. To gwamnati ta ɗauko shi birni da ƙauye. Sannan ire-iren mu 'yan siyasu waɗanda annan suna ƙorafi, wallahi babban matsala guda mu cin kayan gwamnati ba ta fara alheri ba, mun san wallahi bai zai kawo gare mu ba. Amma in an ka ce wanga abu an fara yin alheri, mun san wallahi idan ana yi nesa zai kawo kusa, idan ana yi kusa zai je nesa. Insha Allah da nan har zuwa shekara 8, mai girma Ƙauran Gwandu kowa zai taimaka ma. Insha Allahu, da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa, kowa shi ya hankuri, akwai hanyoyi waɗanda an ka buɗe na taimaka mishi. Sannan alhamdulillahi rabbil alamin, mai girma Ƙauran Gwandu ya ɗauko hanyar siyasa ta ci gaba wadda ke addaba jama'ar Najeriya, ba ta jihar Kebbi gaba ɗaya ba, musamman mu matasa. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, inda an ka fito a Najeriya gaba ɗaya ana kyaman matashi ya zo a bashi mukami cikin harkar siyasa. To ba haka nan ba ne. Mai girma gwamnan jihar Kebbi yanzu ya yi kwamishinoni matasa, ya yi advisor ga su matasa, ya yi mukamai ga su matasa. To wannan mulki ne na ci gaba. Inda an ka fito yanzu, musamman idan na zo ne magana cewa aka yi wancan yaro, to ƙasashen da sun ka ci gaba waɗanda ba su kai warinmu ba suna nan suna riƙon shugabancin ƙasa. Duk wanda ya kai shekara 40 yanzu ya wuce fagen ya zo yi magana a ce mishi waɗannan yaro. To ga warinmu nan kwamishinoni mai girma Ƙauran Gwandu yana yi. To insha Allahu za a samu ci gaba, kuma mu za mu yi aiki da ƙurciyarmu ta matasa mu taho dukkan abin da ya kamata a yi insha Allahu.
To masu kallon mu da sauraro, kar da ya ku sha'afa, tashar gidan talabijin na IMS TV kuke saurare, inda muke kawo muku hira ta musamman kai tsaye a cikin wannan shiri namu mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci, inda muke tattaunawa muhimman batutuwa wanda suka shafi tun daga siyasar Najeriya har zuwa gida jihar Kebbi, tare da gogaggen ɗan siyasa kuma mai fashin baki akan lamuran siyasa, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na gundumar wato yankin Nasarawatu a nan cikin karamar hukumar mulki ta birnin Kebbi, inda za mu ja labulen linzamin wannan shiri. Sai ku tare mu a shiri na gaba domin jin sabon shirin da za mu kawo muku. Yahaya Abubakar ke cewa ma'assalam.